Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da na Ghana. An lalubo sashen Hausa na Radio France International RFI akan mitoci 16 da 29 gajeren zango.
Umaru Sani.
Jama'a barkanmu da wannan lokacin, ga kanun labaran duniya. Taron sanatoci kan yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya gyaran fuska ya tashi baran-baran a Kano. Nijar da Algeria sun tattauna kan farfado da shirin shimfiɗa bututun man fetur mai tsawon kilomita 4. Ƙungiyar Hezbollah ta ce a shirye take ta ci gaba da ɗauki ba daɗi da Isra'ila bayan kisan jagoranta. Tun su ga labaran yadda suke. An samu rarrabuwar kai tsakanin sanatocin Arewa da na yankin kudanci da ke cikin kwamitin Majalisar Dattijan Najeriya mai nazari kai wa kundin tsarin mulkin ƙasan kwaskwarima, bayan da ra'ayinsu ya sha bamban akan batun koma kan tsarin shugabancin shiya-shiya. Sanata Rufa'i Sani Hanga da ke wakiltar Kano ta tsakiya kuma mataimaki mai tsawatarwa na ɓangaren masu rinjaye na daga cikin 'yan kwamitin Majalisar Dattijan a taron na Kano.
To ka san lamari na kwa da fahimtarsa. Mu dai fahimtar mu dimokuraɗiyya ake. Dimokuraɗiyyar nan da muka kwafo duk duniya da ake yin ta bayan da ake cewa a zonin. In kai ana maganar zonin kuma abu ya kauce ya zama ba dimokuraɗiyya ba. An yi muhawara akan kuɗaɗen da ya kamata a ba ƙananan hukumomi, autonomy na local government ina ba su kuɗin su. Sannan an yi rigingimu akan maganar 'yan sandan jiha ɗin nan, wanda waɗansu ba sa goyon baya, waɗansu na goyon baya. Ba ma inda aka yi muhawara kamar a nan. Kamar yanzu maganar na ƙananan hukumomi a ba su kuɗin su, ai mafiya yawa sun amince. Amma maganar ɗan sanda ɗin nan shi ma baran-baran aka tashi, shi ma ba yadda ba. Ko da yake wannan kwamiti ne kawai za a zo gaba ɗaya sanad ɗin gaba ɗaya a zauna, wanda duk sanatoci suna nan. Shine in aka samu farlaƙo a nan shine farlaƙo, amma ɗan mu kaɗan ne masu gyaran tsarin mulki ne, mu kwamiti ɗinmu mu kaɗan ne.
Gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta samu bashin biliyan 1.57 na dala daga Bankin Duniya. Bankin Duniya ya bayyana cewa tun ranar 26 ga watan Satumba ne ya amince da baiwa gwamnatin tarayya bashin. Ayyukan da za a yi da tallafin Bankin Duniya a Najeriya sun hada da bunƙasa harkar ilimi, kiwon lafiya, da bunƙasa harkokin noma da kuma samar da makamashi. Ministan Abuja Nyesom Wike ya yi barazanar karkata kuɗaɗen harajin ƙananan hukumomi da ke yankin domin biyan malaman makarantu da ke yajin aiki, domin ganin an biya tsohon albashin naira 30,000 kamar da takwarorinsu na Abuja. Tun a shekarar 2019 gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da albashin na naira 30,000, amma ƙananan hukumomi suka ƙi biyan su. Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da rahoto a kai.
A halin da Najeriya yau ke ciki, mutane da dama sun danganta rashin biyan malaman da rashin imani da ba a sa ran zai zo daga shugabannin ƙananan hukumomi ba. Comrade Abdullahi Muhammad Shafa ne shugaban ƙungiyar malaman na Abuja.
Malamai na primary school a FCT akwai hakkokinsu da ba biya su ba. New minimum wage da aka biya tun 2019. Akwai arrears na watanni 25. Minista Abuja da muka kira wata yajin aiki sai ya ce mai haƙuri, shi zai biya kashi 40. To sauran kashi 60 ciyamomi na ƙananan hukumomi su za su biya. To mun jira mun gaji, mun rubuta wasika zuwa wurin su kuma ba mu samu ansa ba.
Koya suke kallon barazanar da ministan Abuja ya yi? Sai Comrade Abdullahi ya ce.
Kaga in ya gaya musu zai cire kashi 10 daga cikin kason kuɗin harajin su, ai mu godiya ne sosai, domin yanzu hakan nan maganar 70,000 yana nan a kasa. To ba mu san yanzu za mu ma fara ko ba.
Comrade Abdullahi ya ce amma fa ministan bai neme su bayan ya yi barazanar, don haka suna ci gaba da yajin aiki.
Wannan magana da minista ya yi ne ga manema labarai, bai kira mu ko ba.
Na kuma zanta da wani tsohon malamin firamare, Malam Hassan Sardauna, inda ya ce idan ministan ya ɗebi harajin ƙananan hukumomin ya biya malaman, ya taimaka.
Idan ya haka ya taimaka. Wike bai kasa a gwiwa ba, ya cancanci yabo. Shi baya yin barazana, yakan kai duka har birnin Iko. Dole ne za su shiga cikin taitayinsu, wato su shugabannin ƙananan hukumomin.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin shugabannin ƙananan hukumomin Abuja, amma haƙar bata cimma ruwa ba. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To, gwamnatin sojin Burkina Faso ta fitar da wasu bayanai waɗanda ta bayyana a matsayin hujjar ta samu game da zargin yunkurin kifar da ita da ta ce an yi a makon jiya. Bayanai da kunshe da sunayen hatta ɗaiɗaikun mutane da suka shafe lokaci suna sukar salon kamun ludayinta. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
A ranar Litinin ɗin makon jiya, 23 ga watan da muke ciki na Satumba ne gwamnatin Burkina Faso ta bayyana cewa ta daƙile wani yunkuri na kifar da sojin daga mulki, batun da wasu ke ganin ta yi amfani da salon ne don karkatar da hankalin jama'a game da hare-haren ta'addancin watan jiya. Sai dai a yammacin jiya Lahadi ta fitar da wasu bayanai, ciki har da faifan bidiyo waɗanda ta bayyana a matsayin hujjar yunkurin kifar da ita. Wani faifan bidiyo da gidan talabijin mallakin gwamnatin ƙasar ya haska ya nuna wasu mutum uku, ciki har da wani kwamandan rundunar tsaro ta musamman Ahmad Kainda, lokacin da suke tattaunawa game da shirin yi wa gwamnatin makarkashiya. Ma'aikatar tsaron Burkina Faso ta fitar da wannan bidiyon ne bayan kisan tsohon kwamandan lokacin da yake ƙoƙarin gujewa binciken mahukunta, inda a jawabinsa gaban kyamara ya bayyana cewa an kame shi ne a birnin Yamai na Nijar lokacin da yake dakon wasu mutum biyu su kawo mishi makamai. Faifan bidiyon ya ci gaba da nuna Kayinda na cewa rashin samun mutane biyun ya tilasta mishi sanar tsohon jagoran sojin ƙasar Laftanar Kanal Paul-Henri Damiba.
Ministan albarkatun man fetur na jamhuriyar Nijar Sahabi Umaru a jiya Lahadi ya tattauna da takwaransa na Algeria dangane da batun farfado da shimfiɗa bututun man fetur mai tsawon kilomita 4,000 da zai haɗa Najeriya, Nijar da kuma Algeria kafin ya wuce zuwa Turai. Muhammad Gamace Yansambu, wani mai fatuka a ƙungiyoyin fararen fulla a jamhuriyar Nijar, ya bayyana alfanu da ke tattare da wannan shirin.
Duk mai yi kan ƙa'idodi wanda Nijar ta shimfiɗa za a yi aiki da ita. Kaga wannan tawada da ta je Algeria za ta magana da hukumomi na Algeria bisa kan wannan man fetur da gare mu da gas da zai wuce ne je Najeriya ya shiga ƙasashen Turawa wa'anda muke hulɗa da su bisa kan arzikin ƙasar Nijar wanda Allah ya ba mu na ma'adanai. Ya kamata a tono don saboda ɗan Nijar ya ta cikin halin yaya da nake Nijar ta bunƙasa kamar ƙasashen da muka sani. Kenan mi zai hana yau 'yan ƙasa mu kama magabatanmu don saboda su samu ƙarhi da ƙwazo su yi hulɗa da ƙasashe wa'anda suke su hulɗa da mu? Wanda bai iya hulɗa da mu, abin da an ka bashi lasisi a amshi a ba mai yi. Mu da mai yi muke yi, kuma da wanda ya san girman mu da wanda ya san darajar mu.
A Mali an tsare wasu ma'aikata su huɗu da ke yi wa kamfanin haƙar zinari mallakin ƙasar Canada Barrick Gold da aiki a ranar Juma'ar da ta wuce a yammacin ƙasar. Wata majiyar shari'a da ta buƙaci a sake sunanta ta tabbatar da tsare mutanen. Sai dai kamfanin Barrick Gold da lamarin ya shafa ya ƙi ce uffan game da lamarin. Waɗanda aka tsare dukkaninsu 'yan ƙasar Mali ne kuma ana tuhumar su da laifuka masu nasaba da kuɗi. Kamen na zuwa ne a wani lokaci da gwamnatin Mali ta shiga kafar wando guda da kamfanonin haƙar ma'adinai na ƙasashen ƙetare. Wannan labarin na zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. A yau ne ƙasashen Gabon da Guinea Equatorial za su bayyana a gaban kotun duniya da zummar warware takaddamar gwamman shekaru da ke tsakaninsu akan wasu tsibirai da ke da arzikin man fetur. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun a shekarar 1970 ƙasashen Gabon da Equatorial Guinea da ke yammacin Afirka ke takaddama kan tsibiran Mbeni mai faɗin kadada 30 da na Kokoiti da kuma Konga. Ƙasashen da sun amince da zuwa gaban kotun ne domin samar da dawwammamen mafita game da matsalar tasu. Rikicin da ya samo asali ne kan yarjejeniyar da ƙasashen Faransa da Spain suka cimma a birnin Paris lokacin da suka yi wa ƙasashen mulkin mallaka, duk da cewa Gabon ta ce yarjejeniyar da aka sake cimmawa a shekarar 1974 ta mallaka mata tsibiran. Sai dai Domingo Umba Isono, mataimakin ministan ma'adanai da ma'adanan cikin ruwa na Equatorial Guinea, ya musanta ingancin yarjejeniyar, inda ya shaida kotu cewa hukumomin Gabon ne kawai suka ƙirƙiri yarjejeniyar a wani taro da suka yi a shekarar 2003. Wakilan Equatorial Guinea dai sun kalubalanci sahihancin yarjejeniyar, inda suka buƙaci Gabon da ta gabatar da asalin takardar da aka sanya wa hannu.
Ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières ta gargaɗi game da ƙaruwar cin zarafin musamman mata a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wani rahoto da ta fitar Litinin ɗin nan, ƙungiyar likitocin ta ƙasa da ƙasa ta ce cin zarafi ta hanyar lalata ga mata ya ƙara ta'azzara a gabashin Demokradiyyar Congo, inda lamarin kan shafi akalla mata biyu cikin kowace sa'a. Ƙungiyar mai zaman kanta ta ce ta yi jinyar fiye da mutane 25,000 da abin ya shafa a shekarar 2023, yayin da lamarin ya ƙara ta'azzara wannan shekarar sakamakon tashe-tashen hankula musamman a lardin arewacin Kivu.
Wannan dai shine adadi mafi girma da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka taɓa samu a ƙasar idan aka kwatanta a shekarun baya, inda ake samun kusan mutane 10,000 da lamarin kan shafa. Kashi 91 na waɗanda MSF ta yi musu magani a shekarar 2023 sun fito ne daga arewacin Kivu, yanki da ke fama da rikici tsakanin 'yan tawayen 'yan Ventura da ke samun goyon bayan Kigali da sojojin Congo da ke samun goyon bayan mayaƙan sa kai na Wazalendo. Medecins Sans Frontières ta ce girman cin zarafin mata a sansanonin 'yan gudun hijira na da ban tsoro.
Ma'aikatar 'yan sanda Afirka ta Kudu ta sanar da mutuwar mutane 17 da suka hada da mata 15, yayin da guda daga cikinsu yake kwance asibiti sakamakon wasu jerin hare-haren kai mai uwa da wabi da suka kai da suka wakana a tsakiyar birnin da ke gabashin ƙasar. Yanzu haka ana ci gaba da gudanar da bincike don gano waɗanda ke da hannu a kashe-kashen, in ji kakakin rundunar 'yan sandar Afirka ta Kudu, Brigadier Athlenda Mathe. Afirka ta Kudu na sahun gaba a jerin ƙasashen da suka yi ƙaurin suna wajen kashe mutane ba gaira babu dalili. Haɗaɗɗiyar Daular Laraba ta bayyana takaici da harin da aka kai wa ofishin jakadancinta da ke Sudan kan zarginta da goyon bayan mayaƙan RSF da ke gwabza faɗa da dakarun gwamnati. Sai dai gwamnatin ta musanta zargin. Wannan dai na zuwa ne yayin da rikici ke ci gaba da ƙazanta a Khartoum bayan da dakarun gwamnati suka ƙaddamar da hare-haren ƙwato yankunan da ke ƙarƙashin ikon RSF. Mataimakin shugaban ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon, Sheikh Na'im Qassem, ya jaddada cewa a shirye suke su ci gaba da yin ɗauki ba daɗi da Isra'ila bayan kisan shugabanta Hassan Nasrallah. Qasim ya bayyana haka ne a wani jawabi da ya gabatar ta kafar talabijin a wannan Litinin. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
ستواصل المقاومة الإسلامية.
Ƙarfin Musulunci zai ci gaba da tunkarar Yahudawa makiya tare da baiwa Gaza da Falasɗinu agaji baya ga kare Lebanon da mutanen cikinta. Sannan za mu mayar da martani kan kisan gillar da ake yi wa fararen hula. A shirye muke mu fuskanci duk wani sakamako da zai biyo baya, kuma za mu kasance cikin shiri muddin Isra'ila ta ci gaba da dagewa kan cewa lallai sai ta kutso cikin doron ƙasarmu. Ƙarfinmu ƙarfi ne na jajircewa wanda ke cikin shirin tunkarar kutsen doron ƙasarmu. Isra'ila ba za ta iya tunkarar ƙarfinmu na soji ba.
إسرائيل من أن تطال قدرتنا العسكرية.
Jagoran jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi a Faransa Marine Le Pen ta gurfana a gaban kotu ta musamman a yau Litinin don fara fuskantar tuhuma kan zargin amfani da kuɗaɗen ƙungiyar Tarayyar Turai ta hanyar da bai kamata ba a lokacin da ta jagoranci majalisar. Aisha Shehu Kabara na ci gaba da labarin.
Tun bayan fara fuskantar wannan tuhuma kusan shekaru 10 da suka gabata, Le Pen, tsohuwar 'yar takarar shugabancin ƙasa a Faransa, da makarabanta 24 baya da ita kanta jam'iyyar ta NR za su amsa tuhumar karkatar da kuɗaɗen tafiyar da majalisar Turai zuwa tafiyar da jam'iyyar su ta masu tsatsauran ra'ayi, ciki har da biyan wasu mambobin jam'iyyar albashi da kuɗin tafiyar da majalisar. Tuni dai Marine Le Pen a jawabin da ta gabatar a gaban manema labarai ta bayyana cewa ba ta ko shakkar wannan shari'a domin ba ta aikata wani laifi ba a zargin na kashe tsabar kuɗin majalisar Turai da yawansu ya kai euro miliyan 3.5, kwatankwacin dala Amurka miliyan 3.92. Idan har ya tabbata Le Pen ta aikata laifukan da ake tuhumar ta, kai tsaye za ta fuskanci haramcin aiki a ƙarƙashin wani ofishin gwamnati baya ga mummunan naƙasu ga tafiyar siyasar ta. Sai dai idan har 'yar siyasar ta sami nasara a shari'ar, hakan zai ƙarfafa mata gwiwar tunkarar zaɓen shekarar 2027, musamman ganin yadda a yanzu haka take da rinjayen mambobi a zauren majalisar ta Faransa.
Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sha alwashin mai da martani mai zahi kan muggan laifukan da Isra'ila ta aikata. Kakakin ministan harkokin wajen Iran Nasir Kanani ya faɗi hakan yayin wani taron manema labarai na mako-mako wanda ake gani yana nasaba da kisan dakarun da Isra'ila suka yi wa shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah da mataimakin kwamandan dakarun juyin juya hali a Beirut, babban birnin Lebanon. Harin wanda Isra'ila ta kai shi ranar Juma'a da ta gabata ya kuma ritsa da Abbas Nufurham, mai kula da tsare-tsaren ayyukan dakarun juyin halin Iran a ƙasashen ƙetare. Har-haren da Isra'ila wato Iran ta yi Allah wadde da su. Sabon Firaministan Japan ya yi kiran yin zaɓen gaggawa na 'yan majalisun ƙasar ranar 27 ga watan Oktoba mai zuwa. Firaministan, wanda zai karɓi ragamar aiki a gobe Talata, ya bayyana aniyar na kiran zaɓen gaggawa ne nan da ranar 27 ga watan Oktoba mai zuwa. Tsofan ministan tsaron ƙasar Shigeru Ishiba, mai shekaru 67 a duniya, na riƙe da mukamin ne tun shekarar 2021 bayan ya gaji Fumio Kishida.
Shugaban Amurka Joe Biden ya amince da ba da tallafin rabin biliyan na dala ga ayyukan tsaron Taiwan, a cewar wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa a jiya Lahadi. Sanarwar ta ce Biden ya umarci sakataren gwamnatinsa Antony Blinken da ya sa hale aiki da kuɗaɗen.